Da zan yi muna shine kuna jin abubuwa da ka faruwa, musamman ƙasa ta ruɗe, ana ta hankalin mutane ya tashi. Wallahi sai ka yi mamaki, sai mutane su mance irin wa'idi da Allah ya yi ta jama al'ummar musulmi kunne cewa su nisanci zalunci. In sun kai zalunci, Allah bai jinkirin zalunci. Don Allah, zaluncin da manyan shugabannin Najeriya kai ba shi na kama su ba. Don haka ya Amerika tana nan ta samu musulunci gaba, sai mu ce yanzu na Amerika ta samu musulunci gaba. Mu da ma wallahi Allah ya faɗa muna maƙiyan mu ne. Allah ya yi ta maimaita muna: ya ayyuhal ladina amanu la tattahizul Yahuda wan nasara awliya. Kar ku riƙi Yahudawa da nasara majibinta al'amari, masoyanku. Allah ya ce sashen su majibinta lamarin sashe na. Mu da ma Allah ya faɗa muna magana cewa Amerika ta samu musulunci, a'a, ta dai sawo ku gaba. Wato zalunci na dama in ka saba ma Allah, sai Allah ya haɗa ka da wanda bai san shi ba. Ku diba yadda magana ɗaya Donald Trump, kafirin Allah, maƙiyin Allah, maƙiyin addinin Allah yayi, amma sun ruɗe, hankalinsu ya tashi. Kun san tashi hankalinsu shine sun san cewa suna da dukiyoyi America, don haka za a hana musu visa shiga America. Sannan wallahi daga cikin abin da ya jawo Kiristoci sun kai wannan abin shine sakaci na manyan arewa. A to miya illa in Kiristoci sun taimaki yan uwansu sun haɗu ana kashe su? Ai kowa ya san arewacin Najeriya sai an kashe musulmi 100 sannan a kashe Kirista uku, amma su ukun nan sun damu da su, shi yasa sun ka nemi yan uwansu makiya musulunci cewa ku taimaka muna, ana yi muna kashin gila arewacin Najeriya. Mu ina manyan mu? Babu wani babba ko ɗan siyasa ko wani mai kuɗi wanda zaka shiga shahi ne a Facebook ko Twitter kaga ya ɗauki gawawwaki da an ka kashe mutane Zamfara ko Sokoto ko Kaduna ko Kebbi ko Neja yayi posting cewa ga halin da muke ciki. Mafi yawa ma musu suka cewa ana kashe mutane. Mu da ka hituwa muna cewa ana wa musulmin arewacin Najeriya kashi na da gangan, mafi yawan manyan arewacin Najeriya kiyayya suke da abin. Don Allah, wannan haka kowa haka ba? Ina sarakunan ku na addinin musulunci? Ina ƙungiyoyin ku na addini? Ina Nasarul Islam? Ina na Kwamyo? Ina Izala Jos? Ina Izala Kaduna? Ana kashe mutane ko ba a kashewa? Kwana nawa an kai wani shugaban Izala ya ce shi bai ga matsalar tsaro ba Kebbi? Wannan ta faru ko bata faru ba? To in Kiristoci sun taimaki yan uwansu sun ce ana kashe, mi Allah su? In ka ga laihin Kiristoci, wallahi sai in wawa haki. Saboda ni, saboda ka'ida ta ku kun hita batun naku, ba ku damu da naku ba. Su ko sun je sun nemi a taimaka musu. Abin da ya kamata ku sani cewa daga cikin abin da ya ba da dama Kiristoci sun ka samu wannan ƙofa shine ƙyale yan ta'adda arewacin Najeriya da manya-manyan makamai, a taro su a ce sulhu za a yi. Sai sun ka rinka ɗaukar waɗannan videos suna turawa, tunda in ma an kashe Kirista sai dai ka ce Benue ko Plateau ko sauran wasu jihohi, kuma ko can ɗin zaka ga abin da aka kashewa na mutanen mu yafi waɗanda aka kashewa na mutanen su. Amma wallahi su suna jibintar lamarin ƴan uwansu. Kuma ita wannan gwamnatin wani ta addinin musulunci, abin bakin ciki, shi wannan shugaban ƙasar da Kiristoci sun kawo wannan butulcin, tashi ya tafi wurin rantsar da Fafuroma, ya ɗibi dukiyar Najeriya da shi an karantsar da Fafuroma. Ga abin da wallahi duk wanda ya ƙi addini ne sai Allah ya kunyata shi. Mu abin da muka roƙo, Allah shi ba America sa'a ku. Allah ya sa duk dukiyar da kun ka tara America, Allah ya sa ta riƙe su, Allah ya sa ta kare ku. Dama haka Allah kai ya jibinta wani azzalumi akan wani azzalumi. Abin da suke yi, in sun ɗauki mallami wawa sai su buga mai waya, a kara makallahu an sawo addinin musulunci gaba fa, ya kamata ku ta sai ga mallami na ta buɗe idanu America ta. To wai kai yanzu, kai da ka karanta Qur'ani, kai aka ce ma an sawo musulunci gaba? Wallahi dama maƙiyan musulunci na, maƙiyan annabi na, kuma sun ka zo sun ka jibince su, ba su da waɗanda suke ganin girma irin su. To amma abin da ya kamata ku sani, an ce ana wa Kiristoci kashin kiyashi arewacin Najeriya, kuma suwa sun ka ce? Sai sun ka ce musulmi kai musu. To don Allah, abin tambaya, cewa an kai gwamnatin tarayya ka kashe su? Ce an kai gwamnatin jihohi ka kashe su? Ni an ka ce ashe akwai wasu 'yan ta'adda arewacin Najeriya da aka gani an karme magindi. Kuma ku ji abin mamaki, ni wallahi abin da na ɗauka barazanar America wani sababi na Allah ya kawo ma mutanen arewa don su samu taimako. Don wannan barazana, ko gwamnatin Najeriya ta so ko taƙi, yanzu dole ta yaƙi 'yan ta'adda, dole ta tashi ta yaƙi 'yan ta'adda. Ko ka ki ko ka so, wallahi 'yan Boko Haram da sunan musulunci an ka yaƙe mu da su. Ko ka ki ko ka so, ISIS da sunan musulunci, su Bello Turji ga da anna an ɗarme magindi, wasu manyan 'yan siyasa ka ta ƙoƙari ƙarƙashin ƙasa ka a kashe su Bello Turji. Amma wallahi in ka kashe ɗan ta'adda sai garin ga yayi ma wuyar zama. Ku ku bincika wai ina wanda ya kashe Halilu Sububu, ina yake sojan da ya kashe Halilu Sububu? Ku bincika. Akwai dan arewa da yake fafatuka wurin kashe yan ta'adda, matsala ta kwaru, kun san shi, Abba Kyari, wanda yana ƙoƙari wurin kashe yan ta'adda, yana kama su, yana komi. Amma ku ku gani har yanzu amsa ce ta gagara. Amma abin da nake son ku lura, abin da ka faruwa Katsina, Zamfara, Sokoto ne yanzu, ku ji shekaran jiya mataimakin shugaban majalisa an ka zo an ka ɗauka Kebbi.
Amma kwana nawa da gwamna ya taho yana buɗe idanu, wai babu camp na 'yan gudun hijira Kebbi. Me yaka sun ya nuna? Yana sun ya nuna yadda ake maganan matsalar tsaro Kebbi babu ta. Don Allah, irin waɗannan sun zalunce mu ko su zalunce mu ba? To abin mamaki, shi wannan da an ka ɗauka mataimakin shugaban majalisa, tsakanin gida ne da police station titi ɗaya raba. In ka ɗau duci ka jefa, yana kai police station da gida ne. Amma kusa abin mamaki, ita police station ɗin da an nan ba gudu wadda a kusa ga gidan wannan mataimakin shugaban majalisa, wallahi ba su da mota guda da za su iya kai hari ko a kawo musu hari su kare kansu da ita. Motar da aka gare su ta yi wata 6 injiminta ya buga, tana nan a ji matsayin hoto. Kuma duk wata kowace jiha arewacin Najeriya ana ba su kuɗin tsaro. Don Allah, waɗanda in ba mu ce Allah ya kare su ba, mi za mu cewa? Muna roƙon Allah ya isan matalakawa arewacin Najeriya. Wanda kun ka zalunce mu, muna roƙon Allah ya hisan matalakawa haƙƙin su. Muna roƙon Allah, America da masu goyon bayan America, muna roƙon Allah ya kare su. Muna roƙon Allah, kura ƴan kanzagin America da kun ka kai dukiya America taskata ta bayin Allah, muna roƙon Allah ya kare dukiyar nan. Shi na wani adibi ke cewa: la tazlimanna idza ma kunta muqtadiran, fa zulmu tarji'u uqbahu ila nadami, tanamu aynaka wal mazlumu muntabihun yad'u alayka wa aynullahi lam tanami. La tazlimanna idza ma kunta muqtadiran, kakkai zalunci sai da kake da iko. An ba ku dama, ku diba irin yadda an ka cuci mutane, an ka ɗora ɗauko 'yan ta'adda da makamansu, a ce an yi sulhu da su, su koma daji. To bakin cikin da akwai, wallahi sanadiyar wannan sulhu da an ka ce an yi da 'yan ta'adda, sai an ka ba su dama, kuɗin da sun ka tara sun ka rinka shigowa gari suna sayan mashi shukka cikin kwalaye da makamai. In sun tafi babu jami'in tsaron da ka taron su, saboda ni an ba da oda cewa an yi sulhu. Yanzu suna nan sun shirya, yanzu ku za su fara kashi, duk da kun ga sun fara ɗaukan manya. Muna roƙon Allah shi isan muna gare ku. Don haka, la tazlimanna idza ma kunta muqtadiran, fa zulmu tarji'u uqbahu ila nadami. Zalunci ƙarshe ne yana koma zuwa ga dana sani. Tanamu ainaka wal mazlumu muntabihun, idanuwanka suna bacci, wanda ka zalunta yana holke, yad'u alayka, yana mugunyar addu'a gare ka, wa ainullahi lam tanami, ijiyar Allah ba ta bacci. Yau duk wani gagarumin barawo arewacin Najeriya, wallahi da ijiya guda ya hakwana. Misa sun yi tsoron Barack Obama, sun yi tsoron Donald Trump da Allah. Wato Donald Trump ɗin nan sai Allah ya izo musu shi, ya sa musu tsoro ne. Kai mumini, wallahi kana da sika da Allah cewa Allah zai taimake ka, kuma ka san duk makircin da an ka shiryo ba zai tasiri akan ka ba. Amma ku diba yadda waɗannan sun ka zama mahaukata, sun ka gigice, sun hijin tsoron maganar shugaban ƙasar America da Allah da ya aiko manzon Allah. Allah ya yi ta cewa ka ai zalunci, manzon Allah ya yi ta wa'idi, wala tahsabanna Allah gafilan amma ya'malu zalimun. Amma ƙarshe su yi zaluncin kuma sai su ɗauki hayar wasu waɗanda za su don Allah yanzu ya kamata malamin addini ya kare waɗannan azzalumai. Akwai babba da yake riƙe da ma'aikata ta tsaro, wallahi haka yasa an ka kawo mai hotuna na 'yan ta'addar da mafi yawansu suna raye, wai ya ɗora nuna su duk sun kashe su. Shi ya san ƙarya ya kai, mata ne sun san ƙarya shi kai, ƴan uwa ne sun san ƙarya ya kai. Kuma ka samu malamin addini, wallahi yana taimakon addinin musulunci. Wasu abin da ake taimakon addinin musulunci, barawo ya sato ya samu naira 200,000 ko 500,000 ya ba malami, kawai malami ya ce mu ba mu ga mai taimakon addini irin wannan ba. Wallahi wannan cin amana addini na. Mu abin da muka ce, duk wanda ya zalunci mutanen arewa, Allah ka kare shi. Duk wanda ya zalunci mutanen arewa, Allah ka kare shi. Don haka duk wanda ya ce muku America ta ce ana ta'addanci arewacin Najeriya, suka ce gaskiya America ta faɗi ana ta'addanci arewacin Najeriya. Amma wa ake wa ta'addanci? Mu musulmi mu ake wa ta'addanci. Wallahi in an kashe mutum 100, zaka cimma mutum 95 musulmi na, mutum biyar da a kiristoci. Su kiristoci sun kai kokensu inda ƴan uwansu waɗanda ka taimaka musu. Mu ba mu da wani wanda ka iya hitowa ya magana a madadin mu. Kullum ruha ruha suka yi, ana ta kashe mu. In kana son ka kashe banza, ka kashe bahaushen arewacin Najeriya. Wallahi ko gwamnatin tarayya ba ta faɗin adadin da aka kashe Zamfara, ko gwamnatin tarayya ba ta faɗin adadin da aka kashe gabacin Sokoto, ko ita ba ta faɗin wanda aka kashe Kebbi, haka Katsina, haka Kaduna. Amma ruha ruha an sai yan jarida mafi yawan su, sai a zo a samu wata gona ta yi lillillin, sai dan jarida ya samu wani munafikin Allah, sai ya ce mai, me zaka ce? Sai ya ce shekara ta 7 ban yi noma ba, amma bana na yi noma. Kuma wallahi nan suna na suna kashe mutane fa, amma ana nan ana yaɗa ma duniya. Kai, kun san an kai yanzu yan siyasa ka ɗaukar malamin addini ya zo ya musu magana da yan social media cewa ga abin da aka son a kare. Lalacewa ta yi lalacewa ko ba ta yi lalacewa ba? To muna roƙon Allah, Allah ga gwamnatin Bola Tinubu nan, in tana nuhin ta yaƙi 'yan ta'adda, Allah ka taimake ta. Ya Allah, in ba ta nuhin ta yaƙi 'yan ta'adda, Allah ka kare ta. Ya Allah, ka kawo sanadiyar kariyar gwamnatin Bola Tinubu. Ya Allah, ka kawo sanadiyar kariyar gwamnatin Bola Tinubu. Allah ka jarabe su da juyin mulki. Ya Allah, ka jarabe su da juyin mulki. Ya Allah, ka kawo muna waɗanda za su yi maganin su Bello Turji. Ya Allah, ka kawo muna waɗanda za su yi maganin su Ado Aleru. Ya Allah, duk wanda ka karme musu gindi, ko da ƙarfi ne, ko da dukiya ce, ko da shawara ce, ya Allah ka gama su tare ka kare su. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu.